اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri namu mai albarka mai taken mafi alkhairin shiriya. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mafi alkhairin shiriya, shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan mai saurare na biye da mu, wannan shiri ne da yake zuwa mai saurare akan batutuwa daban-daban, akan al'amura daban-daban na yau da kullum, ta fuskar abin da ya shafi zamantakewa, mu'amala da sauransu. A yau zaman namu, shirin namu zai duba ne akan wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ɗauki wani hadisi guda ɗaya wanda ya kamata mu kalla, mu duba ta fuskoki daban-daban, wanda ya kamata mu yi magana a kai. Hadisin ya nuna wasu abubuwa guda biyu da ke saurin shigar da bawa aljanna. Akwai kuma abubuwa guda biyu da suke saurin shigar da bawa wuta. Wato taken shirin namu a ƙarƙashin mafi alkhairin shiriya shine abubuwa guda biyu da suke saurin shigar da bawa aljanna, da kuma abubuwa guda biyu da suke saurin shigar da bawa zuwa ga wuta, a'adana Allahu wa ajarana minha. Hadisi ya tabbata a cikin Jami'i Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, haka ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, haka Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad, haka Al-Imam Abi Abdullah Hakim an-Naisaburi ya fitar da shi a cikin Al-Mustadrak, haka Ibn Hibban a cikin Sahih Ibn Hibban a cikin Al-Musnad as-Sahih ala Taqasim wal Anwa, haka Al-Imam Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, haka hadisin ya zo a cikin Kitab az-Zuhd na Ibn Abi Asim, haka Ibn Abi Dunya ya fitar da shi cikin Kitab as-Samt wa Adab al-Lisan min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu. Hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Hadisin ya zo da lafaza mabambanta, amma zan ɗauki wannan lafazin na al-Imam Ahmad a cikin musnadinsa da kuma al-Imam Abi Isa Muhammad bin Isa bin Saura at-Tirmidhi a cikin jami'insa. Haka lafazin yana cikin al-Mustadrak na Abi Abdullah Hakim an-Naisaburi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda na faɗa, ya zo min hadisi Abi Hurairah. Su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an shay'in aw an akthari ma yudkhila an-nas al-janna. Faqala: taqwa Allah wa husnul khuluq. Wa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an atkal aw an shay'in aw ma yudkhil an-nas an-nara, faqala: al-ajwafani, fi lafzin al-famu wal farj. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, menene abubuwa, menene abin da yake saurin shigar da bawa aljanna? Menene abu na farko ko abin da yake saurin shigar da bawa aljanna, abin da yake saurin shigar da bawa aljanna? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, taqwallah wa husnul khuluq. Tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u su ne suke saurin shigar da bawa aljanna. Wato abin da yake saurin shigar da bawa aljanna abubuwa guda biyu. Abu na farko, tsoron Allah. Idan an ce mutum ya ji tsoron Allah, shine a duk lokacin da zai yi wasu ayyukansa na ibada, to yayi dan Allah. In ma dai wannan aikin ya yi shi ne dan Allah, dan yana fatan samun lada, dan yana fatan samun aljanna, wannan shine sakamakon aikin. In ma kuma ya yi aikin ne don jin tsoron Allah, ko ya bar aikin ne don jin tsoron Allah wajen in ya aikata aikin akwai mai uquba wanda za a kama shi akai, za a mishi hukunci.
Dalilin haka sai ya bar me? Sai ya bar aikata wannan aikin. To wannan shi ma dan Allah ya. Imma kuma wannan aikin mu'amala ce tsakanina, tsakaninka, tsakaninmu, tsakaninsu, tsakaninku da ƴan uwanku. Ku yi mu'amala a bisa gaskiya don tsoron Allah. Ko me za mu yi shi don Allah, mu yi shi da gaskiya, mu yi shi da kyakkyawan niyya. Sannan kuma wa husnul khuluq, da kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u, duk wani abin da ya shafi ɗabi'u masu kyawu wanda duk wanda ya ji zai yabe ka, duk wanda ya ji zai murna da kai, duk wanda ya ji zai fatan ya zanto shi ya aikata haka ko shi aka samu yana aikata wannan aikin. Zai wa ‘ya'yansa fatan su zanto haka, zai wa matarsa fatan ta zama haka, zai wa ƙannensa fatan su zama haka. Wannan duka abin da ka san kana iya wa kanka wannan fatan, kana iya wa iyalinka, kana iya wa ƙannenka wannan fatan, to wannan shine kyawawan ɗabi'u. Duk wani aiki da za a ce madalla, Allah ya saka da alkhairi, ka yi daidai. To waɗannan abubuwan yana da kyau ƙwarai da gaske bawa ya yi ƙoƙari wajen aikata su. Duk wani abu da wajen aikata wannan abun zai sa a ce kash, ko a ce Allah wadare, ko a ce bai dace ba, to bawa ya ƙoƙari wajen nisantar wannan abu. Da haka waɗannan abubuwan guda biyu suna saurin shigar da bawa aljanna. Tsoron Allah, kyawawan ɗabi'u suna saurin shigar da bawa aljanna. Sannan wasu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aw ma yudkilu ma aktsaru ma yudkilu an-nas an-nar. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene abin da yake saurin shigar da wato ainihin mutane wuta. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alfam, baki, wal farj, da kuma al'aura. Wato idan kana neman abu mafi sauri wanda ka iya bayuwa ga bawa ya tsinci kansa cikin nadama da hasara a rayuwa, to harshe. Harshen mutum yanzu nan zai furta kalmar da za ta sa wani ya dariya, yanzu zai furta kalmar da za ta sa wani ya kuka, yanzu zai furta kalmar da zai sa wani ya ce Allah wadare, yanzu zai furta kalmar da za a iya kama shi, yanzu zai iya furta kalmar da za a yi madalla da shi. Kan harshe yana saurin shigar da mutum wuta, yana saurin kai mutum wuta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi sahihi wanda ke cikin Sunani Abi Dawud, haka kuma yana cikin Al-Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, haka yana cikin Al-Mustadrak na Abi Abdullah Hakim An-Naisaburi da sauransu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Mu'azu magana, da Mu'azu yake cewa yanzu wa inna la mu'akaduna bima natakallamu bihi, yanzu za a kama mu da abin da muke magana da shi, yanzu a kama mu da harshen mu da muke magana da shi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thaqilatka ummuk, mahaifiyarka tayi wabunka. Yo hal yakubban nasu ala wujuhihim aw ala manakirihim illa hasaida alsunatihim. Yo akwai abin da yake saurin sa mutane su ci da ka, su ci da bakin su, ko su ci da ta baya, su auka cikin wuta in ba girbe girban harsunan su ba. Abin nufi, harshe yana saurin girban abubuwan da ba su dace mutum ya aikata, to zai iya tsintar kansa cikin wuta. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal farj, haka al'aura, farji. Idan an ce farji a Larabci, da na maza da na mata duka ɗaya ne ma'anarsa, ma'ana zina. Idan muka waye gari a yau, in muka ce za mu ɗauki wannan kalmar mu faɗaɗa ta, yadda yanayin zina ya zama ya yi tasiri, ya zama ruwan dare a cikin al'ummanmu. Duka wani abubuwa da muka tsinci kanmu wajen wato ainihin abin da Allah ya ce mu nisanta gabari mai abin da zai kusantar da mu zuwa ga zina, to za mu ga yanzu kusa da wannan abubuwan muke rayuwa. Idan mutum ya tsare kansa gabarin faɗawa a cikin abubuwan da zai zanto sun jefa shi zuwa ga zina, mutum ya nisanci abin da zai nesantar da bakinsa, harshensa gabarin furta abin da bai dace ba. Ya ko da a nan in ka faɗa cewa ai dimokuraɗiyya ta baka dama, cewa ai kana da ‘yancin dama faɗin bakinka, to ai wannan wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku guda biyu da ke rubuta duk abubuwan da muke aikatawa ko muke furtawa ko muke faɗa. Da haka tunanin an ban dama, constitution ya ban dama, ni ɗan ƙasa ne, wannan kuma ba shi ke baka dama Alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajen cin mutuncin wani ba. Yanzu idan muka ɗauka a social media, kamar yadda muka sha faɗa da ba da misali, abubuwa da dama da za su faru wajen wato ainihin mutum ya zagi wani, aibata wani, sukan wani, Tsine wani, wannan abin da harshe ne yake janyowa. Haka abin da mutum zai je yayi zina, fasikanci, wasu abubuwan da ba su dace ba, waɗannan abubuwa ne guda biyu da suke saurin shigar da bawa zuwa ga mai, zuwa ga wato ainihin wuta. To don haka abin da muke kira a kai shi ne waɗannan abubuwan guda biyu da suke jan mutum zuwa ga aljanna, tsoron Allah, kyakkyawan ɗabi'u, Allah ya wadata mu da aikata su. Waɗancan abubuwan da suke jan mutum zuwa ga wuta, farji, harshe, Allah ya nesanta mu da aikata su. Allah ya tabbatar da mu akan abin da yake daidai, ya tabbatar da mu akan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A duba da lokaci za mu takaita a nan, sai wani mako idan Allah ya kai mu, wani zama idan Allah ya nuna mana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.